Wannan bawan Allah sati 2 da ya wuce, yau kwana 15 kenan.
A yanzu dai abin da na sa hannu aka tura ni nan, ana buƙatan almajirai 800. Hakika kuma na kama 60, amma an riga an kai su Jos.
Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu girma, akwai abin da yake faruwa a kafar sadarwa game da wani bawan Allah da ya zo masallatai aƙalla guda biyar yake musulunta domin me Allah kaɗai ya san manufarsa. Wannan bawan Allah sati 2 da ya wuce, yau kwana 15 kenan, an kira ni daga masallacin Alfurƙan a nan Kano domin a tattauna da ni game da wani bawan Allah da ya rasu a 'yan watannin baya da suka wuce, ana ce masa Azzaman Azzaman. Wato shi wannan bawan Allah da yake zuwa ya musulunta a masallatai yana da alaƙa a yadda ya faɗa da wannan bawan Allah da ya rasu a bisa hatsarin mota da ya afku a gare shi a watannin baya. Shi wannan bawan Allah ana ce masa Yusuf, wannan kenan da ya zo domin ya musulunta a masallacin Alfurƙan. Zuwan da ya sami na'ibin liman kuma an fara magana da shi tare da ladan. Ana cikin magana, ladan abokina ne kuma da tare muke yin aikin da'awa. Ya kira ni a waya ya ce ga wani ɗan ministry, wato yadda ake nufin ministry kamar ma'aikata ce ta addinin Kirista wanda suke yada wato addinin. Ya kira ni ya ce da Allah ga wani bawan Allah ya zo, sunansa Yusuf Azzaman, ko ɗan uwa dai ko abokin aikin wancan marigayi da ya rasu Azzaman Azzaman. Ya ce gashi za mu yi magana da shi. Muka yi magana da shi, yake nuna ai ya je Jerusalem ya ga ana yin sallah, ya ga ana kaza irin na musulunci, to shi ne hankalinsa ya tashi ya zo nan Kano, ya zo Alfurƙan don a ƙara masa bayani. To muka ɗan yi magana da shi, sai na ga kai ya kamata in zo Alfurƙan. Ina wani uzuri ne a wani waje daban, sai na tashi na hau abin hawa na taho Alfurƙan, na zo na same su suna tattaunawa. Na fahimci kamar yana buƙatar wani ɗan bayani wanda zai gamsu cewar addinin musulunci shine addinin gaskiya sannan ya musulunta. So na ƙara masa da wasu ayoyi, daga ciki har da ayar da take cikin littafin Matthew Sura ta 15 aya ta 7, 8 zuwa 9, inda a cikin wannan aya ake cewa waɗannan mutanen kawai suna yabona ne da bakinsu, amma zukatansu suna can nesa da ni, domin kawai suna bin wasu abubuwa ne na wasu mutane, ba wato dokar Allah suke bi ba, ba kuma maganar Allah suke bi ba. Wannan Bible ne ya faɗa cikin Matthew Sura ta 15 aya ta 7, aya ta 8 zuwa aya ta 9. Kuma na ƙara masa da wata aya cikin littafin Matthew ɗin Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23, wacce Yesu Almasihu Annabi Isa alaihi salam yake cewa duk waɗanda suke ce masa Ubangiji, Ubangiji ba za su shiga mulkin sama ba, ma'ana ba za su samu ceto ba, ba za su samu aljanna ba. Sai dai waɗanda suka miƙa wuya ga Allah suka wato zama musulmi kenan, shine ma'ana da Larabci shine Islam. Mutanen da suka zama musulmi, Muslims kenan, su ne kaɗai za su shiga aljanna, domin su suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan littafi na Matthew. To wannan mutum na ɗan ƙara masa wasu haske a cikin Bible, aka yi kiran sallah, muka yi sallah, sai ladan yake cewa ai gun liman ya zo, da yake ni na zo ne ban san menene yake faruwa ba. Gun liman ya zo, wato na'ibi na Alfurƙan, kuma ya haɗa su da ladan, ladan kuma ya kira ni muka yi aikin tare. Yanzu dai mun tabbatar zai musulunta. Muka zo da na'ibi ya ba shi kalma ya musulunta, ya ce yana da ɗan matsaloli, yana so ya koma garinsu shine Niger, domin iyayensa suna can tun yana ƙarami aka raba shi da su, aka turo shi wato makarantar Kiristoci, kuma aka riƙe shi har yanzu ya zama rabaran. Shi yasa ma aka ɗauke shi aka kai shi wannan gari na Urushalima, shine Isra'ila, domin ya ibada wacce suke cewa kamar hajjinsu, duk da dai ba hajjin ba ce, Amma a can ɗin tabbas ana yin alola, ana yin sallah, ana yin tsarki. Ya ce da ya je can an ce ba ma shi da tsarki. To aka sa shi ya yi wanka, ya yi tsarki, ya yi alola, ya ga yana sallah, yana ruku'u, yana sujada, sai ga to ai wannan kamar irin abin da ya bari musulmi suna yi kenan. Kuma ya tambaya akai, aka ce ya yi abin da kawai ya aka koyar da shi, amma ba shi da halin da zai tambaya, ba shi da iko. To shine yake ta tambayar kansa, anya da sanin wannan gaskiyar zai zauna a cikin wani addinin? To a irin wannan labarin da ya ba mu shi ya sa muka ce to haka ne, ni na san a Jerusalem ko Urushalima a Isra'ila wani abin ake yi, kuma ba Yahude bai yarda da Kiristanci ba, duk da dai asali Yahudawa suka wato haɗa wannan addini na Kiristanci, suka kuma ɗora Kiristoci a kai, amma ba su yarda da Kiristancin ba, ba kuma su yarda da Annabi Isa ba. To dai maka aka ba shi kalma, aka ba shi kuɗin mota ya tafi. Na ba shi namba ta domin bai zo da waya ba, ya ce ba shi da waya. Na ce ya kira ni in ya je gida. Kusan sati guda bai kira ni ba. A satin da ya wuce sai ya kira ni da yamma, yake ce min akwai ID card ɗinsa da yake amfani da shi a church, yana so ya tura wa waɗannan mutane da suke tare a da, Kiristoci kenan, domin yana tsoron kar su bibiye shi su cutar da shi. Kuma a bayanan da ya mana tun yana nan, ya ce mana shi yanzu yana kan wani mission, yana kan wani aiki da yake tattara almajirai suke sata su kai su Jos, a samu wata center a ajiye su, a mai da su Kiristoci, sannan a baza su su dinga su ma yaɗa Kiristanci. To kaga wannan kidnapping ne, ba wani abu ba. Tabbas wannan ana yin sa, sabida akwai Yusuf, wani da yake ɗan ƙur'aniyun, da musulmi ne ma, amma bai san musuluncin ba, ya musulunta. Mun yi hira da shi kuma na sassaka wato hirar da muka yi a social media, yanzu ma zan saka shi kuma za a ji daga bakinsa yana mallake da irin waɗannan santocin. A santar ba iyaka waɗanda ake satowa ba ake sakawa a ƙanana kenan kamar almajirai, akwai waɗanda ake ruɗa da kuɗi kamar shi Yusuf abin da aka yi maka kenan, da kuma waɗanda su ana wato yaƙar tunaninsu ne saboda ba su san komai a musulunci ba, da kuma waɗanda su suke cewa su ƙur'ani kaɗai shi za su bi, kamar Yusuf ɗin kenan.
Sosai. A zahiri ba mu cika amfani da kuɗi ba mu ɓangaren mu, saboda sashen mission muka karanta ana amfani da magungunan asibiti. A je ƙauyuka ana ba su magani, sai kuma kafin kai ka ga likita sai ka zo ka gama wa'azi. Sannan sai shi mai wa'azi ya maka ɗan tambayoyi, me yake damun ka, ka faɗa mishi rashin lafiyar ka. Sannan ka gaya mishi rashin lafiyar ka, sai shi kuma ya baka labari ko ka taɓa sanin wani mai suna Almasihu mai ceton duniya. In ka ce baka sani ba, da dan baka labari kana so ka karɓe shi, in ka ce eh, to sai akwai takardar da dama aka baka, sai sanin cewa wannan akwai wanda zai nuna cewa ya taking cewa ka karɓi ceto. In kuma baka karɓa ba, akwai wanda zai taking baka yarda ba. Sannan sai ka je ga likita kuma ka nuna mashi, shi likita in ya gani ya san ko ka gamsu da bayanin da wancan malamin Kirista ya maka. So irin yadda muke wa'azi kenan a ƙauyuka haka. Ko kuma wanda muke bin malamai gidajensu su ko mu tattauna da su domin a mori Qur'ani. Idan yana da mai amfani da hadisi ne, to yawanci ba za ku samu kanshi ba, saboda kowace aya ce ba haka malamai suka fassara ta ba, ga yadda malamai suka fassara. Amma an kai sa'a ka samu irin namu da wanda shi ma Qur'ani ne kawai za a kai, sai ya zama da sauƙi, sai rinjaya. To batun santa kuma waɗansu ne waɗanda Allah ya more su ko kuma suna da kishin addini, wanda suka ba da kuɗaɗe ba ƙaramin kuɗi ba aka gina kyauta, suka ba da nasu goyon baya, wanda yawanci in mutum ya yi irin wannan bai so ma a ambaci sunan shi.
To fa.
Ya bayar ne ya tafi saboda Allah. Saboda haka ba sai ma an ambaci sunansa cewa shi Kiristocin ma baya so masu sani, domin shi ya yi ne saboda ya yi imani da addininsa, saboda yana yi wa addininsa gudunmawa.
Gaskiya ne.
Ganin ƙwazon da nake yi ina kawo mutane shine waɗannan aka samu wani daga cikinsu wanda yana da babban matsayi a gwamnati ya ba da wannan goyon baya da na gina. Ni da shi muke magana baki da baki, wanda a taƙaice ma gwamna ne a lokacin. Ya bayar da gini da aka je aka gina wannan guri, har ma da motar hawa wadda kuɗinta 7,700,000 ne aka siyo ta.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin, wanda a yanzu za ta kai 20 million. So ya bani ita kyauta wanda nake aiki da ita, So a zahirin gaskiya, a cikinsu da yawa akwai masu kishin addininsu, masu ƙoƙari su ga cewa lalle lalle sun yi wa Allah aiki da dukkan zuciyarsu da gaskiya da zuciya ɗaya. Shi ne dalilin ma da ya sa ni na zaɓi in yi waɗannan 'yan bayanai kuma in ci gaba da yin irin waɗannan bayanai domin su ɗin ma su je su karanta su ga abin da ake faɗa ɗin ba wai ƙage ne nake yi ko ɓatawa nake yi ba, a'a, abin da Alƙur'ani ya faɗa shi ne ga shi kuma Bible ɗin ya faɗa. Kamar yanzu misali inda muka yi bayani ɗin nan ɗazu cewa Allah ba shi da ɗa, Isa ɗan Maryamu ne. To kaga gashi kuma a Bible ya rubuta cewa Isa ɗan Maryamu ne, kuma gashi a Qur'ani. To maimakon a rinjayar da mutum a ce kuma Allah uku ne, kuma ga Bible kuma yana cewa a'a, Allah ɗaya ne. To duk irin wannan shine muke ta ƙoƙari mu taimaka musu su ma kamar da suka taimake mu zuciyarsu ɗaya, suke da cewa lalle lalle wannan addinin su.
To wannan center Yusuf yana da guda ɗaya. To shi wannan bawan Allah yana faɗa mana wannan center suke kai almajirai. Yanzu akwai wato alkawari da aka bashi da aiki ya kawo almajirai guda 800. Za a kai su a ajiye su, a karanta da su Kiristanci, a juyar da tunaninsu su zama Kiristoci, kuma su dinga yawo suna yaɗa Kiristanci. Wannan kenan. To wannan wani abu ne da ya kamata a yi bincike a kai, domin a 'yan watannin bayan nan akwai tabbaci Punch newspaper, wato jarida ta Punch ta rubuta wato akwai wasu fastoci, wasu malaman Kirista da aka tabbatar da kama su suna kama wato yara ƙanana, suna wato kidnapping ɗinsu, suna ajiye su a wurinsu, suna mai da su Kiristoci. Sannan akwai wata jarida, ko kuma in ce gidan yada labarai na Voice of America, VOA, ita ma ta wallafa wani abu makamancin wannan. Abin da muke kira a nan shine mutanen da suke zaton shi Yusuf wanda ya zo ya ce yana so ya musulunta a masallatai kusan guda biyar, har ya je masallacin Gadon Ƙaya na nan Kano, ya samu wani bawan Allah ya yi bayani cewar ga wani ya zo kaza kaza, kuma Dr. Abdallah ya ba shi kalmar musulunci, ya musulunta, kalmar shahada. Sannan aka ba shi dama ya yi wani bayani, ya yi bayanin wannan aiki da aka sa shi na kama almajirai guda 800 ya je da su a mai da su Kiristoci.
Za ka faɗa bayan na faɗa. Za ka faɗa bayan na faɗa abin da nake nufi.
I should repeat.
You should repeat after me. Say after me. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ya saka. Kana da wani jawabi da zaka yi? Kana da bayani? Do you have any information that you want to pass? You want to say? Kana da abin da zaka ce? Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum. Abu ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu shi ne zan ɗan ja kunne a kansa. Tsakani da Allah, da ba don na je Jerusalem ba, babu yanda za a yi in gane abin da ake yi a can gurin ba. Na yi karatu sosai har jami'ar Al-Azhar a Cairo, Egypt na je. A new faculty a can aka ban horo a can. An zo aka tura ni Sudan, an zo aka tura ni Algeria. To amma a dawowa na duka sai sun zo suka bani gefen ƙungiyar kan sabuwa ce. I think a cikin kunan kun san Azaman accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident da shi. So ni an zo an sa ni ba a ta ɓangaren da'awa ba, sai dai a ta ɓangaren irin marasa galihu haka, irin almajiranku haka. Ana tura ni ina ɗaukan almajirai. A yanzu dai abin da na sa hannu aka tura ni nan, ana buƙatan almajirai 800. Hakika kuma na kama 60, amma an riga an kai su Jos.
To wannan magana tana da nauyi. Lallai ina kira ga hukuma, ina kira ga mahukunta da kuma jama'ar musulmi su ɗau wannan abu da girma, domin ba ƙaramin abu ba ne a ce ana ɗaukan 'ya'yan musulmi ko ma 'ya'yan musulmi ko ba 'ya'yan musulmi ba, ana tilasta su zuwa wani addini kuma ana raba su da iyayensu da garinsu da kuma ahalinsu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ina kira ga masu hukunci da jagorori a nemi wannan bawan Allah ya bayyana gaskiyar wannan magana, kuma shi musuluncinsa ba za mu ce ba da gaske yake ba, domin ana samun musulmi wanda yake saɓo, wanda yake damfara, wanda yake sata, kuma wannan ba koyarwar musulunci ba ne. To amma ya je masallaci na Alfurkan kamar yadda ni shaida ne da ni aka yi komai. Sannan ya zo wannan masallaci, ina jin ranar Asabar ne, awa ɗaya da yin posting wannan bidiyo na gani Dr. Abdallah ya bashi kalma, kuma na kira Dr. Abdallah na faɗa masa abin da yake faruwa. To kuma da daddare sai aka turo min wannan link. Da na duba comment na link ɗin sai na ga ai wannan bawan Allah dai an ce shekara 3 da ta wuce a Area 3 na Abuja ya je ya musulunta a wani masallaci. A'a, wani ma sai ya ce akwai wata Esteem Learning Center, ya ce shi ma an je an musulunta a gurinsa, wannan dai mutumin shi ne ya je ya musulunta. Kuma da safe jiya kenan Lahadi, sai ya zama wani bawan Allah Hayatu daga nan Karkasara a Kano, shi ma ya kira ni yana ce min akwai wani mutum ya turo min hotunansa, ya ce yana zuwa ya musulunta, ya karɓi 'yan kuɗi, ya ƙara zuwa wani masallaci ya musulunta, domin ya ga an yi posting a shafin Dr. Abdallah cewar wannan ya musulunta. To amma su ya je gurinsu sati guda da ya wuce ya musulunta, kuma ya ba su labarai irin abin da ya bayar, sai dai kuskure a wajen faɗan gari ya ce shi ɗan Adamawa ne. A hakan ma dai a cikin comment section na ga wani ya yi magana cewar ya je can Adamawa ɗin ya musulunta. To kiran da nake mana a nan shine mu dinga wato taka tsantsan wajen karɓan mutanen da suke zuwan mana su musulunta. Ba cewa nake yi a ƙi musuluncinsu ba ko a kore su, a'a, a san yadda za a yi treating ɗinsu. Wani mutumin da gaske zai musulunta, amma kuma yana da wasu mugwayen wato ɗabi'u wanda gyara su kuma sai a hankali. Musulunci shine babban wato abin da ake buƙata mutum ya shiga, domin in ba musuluncin ba, ba inda za a samu ceto, ba inda za a samu gaskiya. Sabida haka wannan bawan Allah ba mu ƙaryata musuluncinsa ba, amma muna nema a neme shi, a same shi, a tuhume shi da wannan magana ta kama almajirai da suke yi, su je su girke su, su juyar da su addininsu, ko kuma in ce su kidnapping ɗinsu, su je su canja musu aƙida, su canja musu addini. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Wannan ya ci karo da abin da yake wato haƙƙi na ɗan adam da human rights suka bayar, da constitution ya bayar, da kuma addini ya bayar. Don ba musulmin da zai jajibi wani ɗan da ba musulmi ba, ko kirista ko ba ma guje, ya ɗauke shi ba da sanin iyayensa ba, ko ba da saninsa ba, ba da haƙƙinsa ba, ya je ya girke shi ya mai da shi musulunci. Domin Allah yana faɗa mana cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 255, Allah yake cewa a 256, Allah yake cewa la ikraha fid din, babu wato tilastawa wajen dole mutum sai ya shiga musulunci. Wannan shine bayanin da na zo da shi, kuma ina kira ga jama'a su tabbatar da cewar wannan mutumin ga abin da ya faru da shi, domin na ga ana ta yaɗa bidiyon ana cewa musulunci ya sami wato ƙaruwa. Haka dai musulunci ya samu ƙaruwa, amma ba mu da tabbas, ba mu san zuciyar mutumin nan ba. Amma dai lallai ina roƙon 'yan uwa da suke da wato ƙarfin iko su bibi wannan abun domin a magance matsalolin da kan taso a nan gaba sabida irin waɗannan abubuwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.